بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci a wannan masallaci na Usman bin Affan domin gabatar da karatun Alkur'ani mai girma. Kafin zuwa hutu na sallah wanda ba mu sake dawowa tafsiri ba sai yau, ina ji mun tsaya ne ƙarshen aya ta 27, wanda za mu sake komawa baya saboda alaƙar ayoyi guda biyu da suke bayanta. A nan wannan cikin sura mai albarka, Suratul Rahman, za mu tashi kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Aya ta 26 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Rahman. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض، كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah Ta'ala ya ce kullu man alaiha fan. Kullu man alaiha, duk wanda yake kanta, ita ƙasa kenan, fan, ƙarare ne inji Allah. Wa yabqa wajhu rabbika, fuskar Ubangijinka ita ce za ta wanzu, ita ce ba ta ƙarewa. Zul jalali wal ikram, zul jalali ma'abuci girma, wal ikram da kuma karamci. Bi ma'ana kowa zai ƙare banda Allah, sai Allah ya siffanta kanshi da cewa shine zul jalali wal ikram, ma'abocin girma, ma'aboci karamci. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? Da wane ne daga cikin ni'imomin Ubangijinku kuke karyatawa, ya ku mutane da aljanu? Yas'aluhu man fis samawati wal ard, suna roƙon Allah duk wanda ke cikin sammai da wanda ke cikin ƙasai, halittun da ke sama da kuma waɗanda suke ƙasa, Allah suke roƙa kuma shi ke biyan buƙatarsu. Kulla yaumin huwa fi sha'ani, a kowane rana Allah yana cikin wani sha'ani na al'amarin bayinsa. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Da wani ni'imomi ne daga cikin ni'imomin ubangijin ku kuke karyatawa, ya ku mutane da aljannu? Wannan ayoyi guda biyar, faɗin Allah Ta'ala kullu man alaiha fan, duk wanda yake kanta ita ƙasa ƙarare ne. Bai ce ba sayafna, zai ƙare. A wurin Allah hukuncin ma ƙarare ne, ya ma riga ya ƙare. Kamar yadda Allah Ta'ala ya yi wa komi farko kuma aka yi wa komi ƙarshe. To a nan wannan aya da take magana akan kullu man alaiha, addamir ya'udu ila al-ard, duk abin da yake kan ƙasa kenan. Wannan yake nuna wanda baya kan ƙasa baya ƙarewa? A'a, wannan aya tana magana ne akan halittun da suke bisan ƙasa. Dan adam ne, dabbobi ne, ƙwari ne, kifi da ke ruwa, duk wani abu ne da yake yana da alaƙa da ƙasa. Wannan aya tana bayani akan cewa ƙararre ne. Duk yanda kaga cewa rayuwa ta yi wa ɗan adam tsawo, wata ran za ta ƙare. Duk yanda ka ji an ce halitta kaza tana yin tsawon rayuwa, wata rana za ta ƙare. To amma a wani wurin sai Allah Ta'ala ya ce ba wai na ƙasa ba, komai da kowa sai ya ƙare banda Allah. Allah ya ce kullu shay'in halikun illa wajha, komai zai ƙare, komai zai mutu, sai shi Allah shi kaɗai. Shi yasa a wata aya ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Kalma annafs tana nufin mala'ika ne, ɗan adam ne, aljani ne, dabba ne, kowa sai ya ɗanɗani mutuwa. A nan da ya ce kullu man alaiha fan, duk abin da yake kanta, sawa'an abu ne mai rai mai karewa ne, Abinda ma baya da rai zai ƙare. Idan ɗan adam ya zo ƙarshe, ko mu ce rayuwa ta zo ƙarshe, ɗan adam ya bar duniya, ai tafiyar dama ana tafiya, ka gaji wani ne, wani zai gaje ka. A lokacin mahaifi ya rasu, ‘ya'yan suka gaje shi, shi ma zai rasu, nashi ‘ya'yan su gaje shi, har ya zuwa lokacin da komai kowa zai ƙare. Allah ya ce inna nahnu narisul arda wa man alaiha wa ilayna yurja'un. Mu ne za mu gaji ƙasa da duk abin da yake kanta. Allah ta'ala ya ce ko ƙarshe wurin mu za a koma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya zo yana bayani akan ƙarshen rayuwa da za ta kasance bayan an yi busa. Allah ya ce wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fi samawati wal ardi illa man sha Allah. Za a yi busa a cikin ƙaho, duk wani wanda yake sararin samaniya ko akan ƙasa, kowa zai mutu, illa man sha Allah, sai wanda Allah ta'ala ya keɓance ga damar a wannan busa su ba za su mutu. Hadisi ya zo akan cewa hamalatul arsh da mala'ika Jibril da Mika'il da shi kanshi mala'ika mutuwa. Allah ta'ala zai tambayi mala'ika mutuwa wa ya rage, zai bayani akan hamalatul arsh, ya zana sauran mala'iku, sai Allah ta'ala ya ce ya amshiran hamalatul arsh, mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi Ubangiji. Allah ya ce wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. Wannan ya isa ya nuna ma cewa al'arshin suna ɗauke da shi ne da izinin Allah, ba da ƙarfin su ba. Da su suke ɗauke da shi, idan aka ce sun ƙare, kamata a ce al'arshin shi ma ba mai ɗauke da shi. Amma Allah ta'ala ya yi bayani akan cewa shi yake ɗauke da al'arshi. Ya zo a cikin hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da Allah ta'ala ya gama yin halitta al'arshi, dama malamai suka ce al'arshi shine halitta ta farko da Allah ta'ala ya halitta. Al'arshi yana gaba da alƙalami. Allah ya halicci al'arshi kafin ya halicci alƙalami. Bayan Allah ya halicci hamalatul arshi, sai ya ce da su ku daga wannan al'arshi, ku ɗauke shi. Suka duba suka ce ya Allah, ba ma iya ɗaukar shi. Wannan ba ma iya ɗaukar shi ba na ƙiuya ba ne ko na sabawa ne, kowa ya sa abin da zai iya. Suna dubawa girman shi, suka ce ya Allah, ba za mu iya ba. Sai Allah ta'ala ya ce ku ce la haula wala quwwata illa billah. Suka faɗi la haula wala quwwata illa billah, babu ƙarfi babu dubara sai ƙarfi da dubarar Allah. Suna faɗin wannan suka iya ɗaukar shi. Wannan yake nuna ma cewa da ƙarfin Allah ne da dubarar Allah suke ɗauke da shi, ba nasu ƙarfin ko dubara ba. Al'arshi, kamar yadda ya zo a cikin asar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai, ƙasa daga nan inda muke zuwa sama ta ɗaya tafiya ce ta shekara 500, tsakanin waccan zuwa waccan haka, sama guda bakwai, ƙasa ita ma guda bakwai. Idan aka haɗa su wuri ɗaya aka kwatanta su da kursiyu, Allah ya ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, kursiyin Allah ya yalwaci sammai da ƙasai. Idan aka kawo samman nan da ƙasai aka aje su jikin kursiyu, sai zaman to kamar ka ɗauki zobe ne ka jefa shi a daji. Kaga sai wanda ya zo kusa da shi zai iya gani. Ka gama tunaninka gabaki ɗaya. To sai kuma ya zo cewa shi kursiyun in ka kwatanta shi da al'arshin Ubangiji, to kamar ka ɗauki zobe ne shi ma ka jefa a cikin daji. Sai mutum ya je wurin zai iya gani. In aka kwatanta kursiyu da al'arshi, shi kuma kursiyun ga yadda yake. Shi yasa Allah ya wa kira kan shi kirari ya ce zul arshil majid, ma'abocin al'arshi mai girma. Wane ne? Sai ce fa'alun lima yuridu, mai aikata abin da ya ga dama. Ba wanda ya isa ya ce ma Allah dan me. Idan Allah ya ce gobe kaza za a yi, duk duniya ko mala'iku ko aljanu ko mutane, ba wanda ya isa ya canza hukuncin Allah. To shine Allah ta'ala yake bayani a wancan asar, afuwan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan a amshi hamalatul arsh, za a zo a ɗauki ran mala'ika Mika'il. Allah zai sake tambayi shi ya ce babu wanda ya rage sai shugaban mu, bi ma'ana shugaban masu mala'iku, mala'ika Jibril, sai kuma shi mala'ika mutuwa. Allah zai ce wai ya amshi ran mala'ika mutuwa, ya amshi ran mala'ika Jibril. Duka mala'ikun nan ɗaya bayan ɗaya sai sun ƙare. Allah zai tambaye shi, wa huwa a'lam, shine mafi sani akan tambayar da yake yi. Wa ya rage? Zai ce ba wanda ya rage sai Rabbul Izzati wal Jalal.
Ubangiji Allah, kai kaɗai ka rage, sai kuma bawanka wani, yana nufin shi. Sai Allah ya ce mai amshi ran kanshi da kanshi. Za a dawo yadda ake a da. Dama Allah ya yi makan shi kirari, ya ce huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Shine na farkon da ba wai an yi lokacin da ba kowa sai Allah. Haka za zo lokacin da kowa ya mutu sai Allah kaɗai. A lokacin wani waye ba wanda ya sai ba wa Allah amsa, domin kowa ya rasu. Allah da kanshi zai ce lillahi alwahid alqahhar. Mulki na Allah ne alwahid, kadaitacce, alqahhar, wanda ya rinjayi kowa, ga mala'iku a mace, ga aljanu, ga mutane, kowa. Kullu shay'in halikun illa wajha. To shine a nan wannan aya Allah yake gaya wa dan adam, tunda shi mutum bai san ko ina ba sai ina, sai kasa ko. To sai Allah ya ce kullu man alaiha fan. Idan kana ga wani ya rasu wani, Allah ya ce kai ma lokaci ne. Kullu man alaiha fan, duk wanda yake kanta ita ƙasa sai ya ƙare. Me ya kamata? Mai hankali ya yi guzuri kafin lokacin tafiya ta. Ya zo a cikin hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce Allah ya aiko mala'ika Jibril gurin shi, ya zo ya zana mashi wasu abubuwa kamar haka. Ya ce ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit, wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu, wa amal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi, wa alam anna sharafa al-mu'min qiyamul layl wa izzahu istighna'uhu anin nas. Ya Muhammad, ish ma shi'ta, ya kai Annabi Muhammad, ka rayu iya shekarun da kake so, fa innaka mayyitun, wata ran dai zaka rasu. Wa ahbib man shi'ta, ka so duk wanda zaka so, ka sani fa innaka mufariquhu, wata ran kai mai rabuwa da shi, ko ka riga shi rasuwa, ko ya riga ka rasuwa, ko ku rasu lokaci ɗaya, amma dai kabarinka daban, kabarin shi daban. An rabu ko ba rabu ba? An rabu. Fa innaka mufariqu. Wa amal ma shi'ta, ka aikata duk abin da kaga dama, fa innaka majziyun bihi, da shi za a saka ba. Wannan saƙon Annabi ake gaya ma, amma ba da shi ake ba, da al'ummar shi ake. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya yafe mai abin da ya wuce da abin da zai zo nan gaba. Wannan yafiyar ba abin da ta ƙara mishi sai ƙarin kuzari wurin bautar Ubangiji. Amma sai Allah ya gaya wa farin jaka da shugaban halittu, ish ma shi'ta fa innaka mayyit, wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu, wa amal ma shi'ta, ka aikata duk abin da kake so, fa innaka majziyun bihi, da shi za a saka maka. Wa alam, ka sani, anna sharafal mu'min, ɗaukakar mu'mini, qiyamul layl, ita ce qiyamul layl, sallah cikin dare. Wani mumini ne, wani mumini ne, wani mumini ne, waye mabuwayi a cikin muminai? Ne yin qiyamul layl. Qiyamul layl nan ko da raka'a biyu ce, kuma ko da bayan isha'i ne kai tsaye, muddin isha'i ta wuce, duk nafilar da zaka tana shiga cikin qiyamul layl. In ba ka iya tashi cikin dare, to ka yi sallaka a farkon dare, domin daga ka kwanta ran ake zarewa. Duk wanda ya kwanta ya mutu. Lokacin tashin shi tukun Allah ta'ala ya maido ma, za ka ga cewa kullu da Allah ta'ala ya ce yas'alu man fi samawati wal ardi, sai ya ce kullu yawmin huwa, za ka ga cewa kullu yawmin fi sha'an da Allah yake bayani daga cikin su hadda amsar rai da kuma tayarwa. Allah ya ce Allahu ya tawaffa al-anfusa Hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma.
حين موتها.
In dai mutum ya kwanta to ya mutu ne, sai dai mutuwa ce karama yake, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai suka ce ya Rasulullah, ana zana ni'imomin aljanna, suka ce a aljanna ana barci? Annabi ya ce aljanna ba a barci, don barci ƙaramin mutuwa ce. A nan in matsala ta kai matsala, ko mutum ne ma bai matsala ta kai matsala, ko mutum ne ma bai da ne ya wuce ka, a ba a barci. Dama barci ai gajiya ce, ko ta ƙwaƙwalwa ko ta gangan jiki, a can ba wannan, a can ba wannan. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wallahu yad'u ila daris salam. Allah yana kira zuwa ga gidan aminci. Allah ka sanya aljanna ce makoman. Allah ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Zul jalali wal ikram yana daga cikin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alidhu bi ya zal jalali wal ikram. Da alidhu bi ya zal jalali wal ikram, ku riƙe, ku yawaita yi, ku lazimci ya zal jalali wal ikram a cikin addu'o'inka. Ya zal jalali wal ikram, ka biya mun buƙata ta kaza. Ya zal jalali wal ikram, kana yawaita kalmar ya zal jalali wal ikram.
Ya ma'abocin girma, bi ma'ana ba abin da ya gagare shi. Wal ikram, ma'aboci karamci, duk wanda kaga ya samu Allah ya bashi. Daga cikin karamcin da Allah ya wa bayi ke, mai lafiya Allah ne bashi, mara lafiya Allah ne jarabe shi, mai akwai Allah ne bashi. In kaga wani yayi sama, Allah ne kai shi, in kaga ya sauka, aikin Allah ne. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Da wani ni'imomi ne daga cikin ni'imomin Ubangijin ku kuke karyatawa, ya ku mutane da aljanu? Yana daga cikin karyata ni'imar Allah, idan Allah ya ma wata ni'ima ka danganta ta ga kanka ba ga Allah ba. Wane mun ga tsawon shekaru baka kai, sai a shekara nawa baka yi ciwon kai ba, baka yi kaza ba, baka yi kaza ba. Karka ce a aini ina kiyaye. Ka ce Allah ne ba da. Wane ka samu kaza, ka ce na nema Allah ya ba da. Nema shi ne naka, bayarwa aikin Allah ne. Za ka iya samun ɗan shekara 80 a gari, akwai mai shekara 40 wanda ya fi shi samu, haka ne? Bi ma'ana wannan yana da shekara 40 tukun aka haifi wannan, amma kuma ga wannan ya zo ya samu. Sawa'an mulki ne, nawa ke da kuma shugabannin wasu ƙasashe da ƙananan shekaru? Kowace ƙasa a duniya ka bincika mai shugabancinta akwai na sama da shi a shekaru, haka ne ko ba haka ne? In ka zo gari ka samu wanda fi kowa kuɗi, sai ka samu akwai na sama da shi a shekaru, akwai kuma na ƙasa da shi. Ba yarinta ke bayarwa ba, ba tsufan ke bayarwa ba, Allah ne ke bayarwa. In zafin nema ne, kana iya fitowa ka nema ka fi wani shan wahala ya fi ka samu, kai kuma ka fi wani samu alhali ya fi ka shan wahala. Danganta ni'ima ga Allah yana daga cikin abin da yake sawa ni'imar ta karu, godiya kenan. Wa iz ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. To shine Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wani ni'imomin ubangijin kuke karyatawa? Allah ran ma ɗazu kafin a fara karatu ya karanta mana kissa Ƙarun, da malamai da dattijawan gari suka je suka ce da shi la tafrah, ka daina alfahari, ka daina fariya, inna Allah la yuhibbul farihin, Allah baya son masu fariya. Ya za a yi? Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kada ka manta rabonka na duniya. Ana so in Allah ya baka da kayanka da gidanka da abin hawanka, a ga alamar Allah ya baka, ba alfahari. Amma Annabi ya ce Allah yana so in yayi wa bawa ni'ima ya ga alamar ni'imar a tare da shi. La tafrah. To ya za a yi? Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin, ka kyautata alaƙa tsakaninka da Allah, ka kyautata wa bayin Allah kama ahsana Allahu ilayka, kamar yadda Allah ya kyautata maka. Wala tabghi fasada fil ard, ka daina banna a bisa doron ƙasa. Allah baya son mabannata. Da ya buɗe baki mai ci, qala innama utitu ala ilmin indi. Wannan kuɗin an bani shi ne saboda ilimi na gami da tattalin arziki. Na san me yake tashi, yaushe ake sayan kaza a saida shi a lokaci kaza. Na san me zan sayo in ci riba, na san in yi kaza. Sai danganta innama utitu ala ilmin indi. An bani wannan dukiya ne, na tara ta ne saboda ilimin kasuwanci da nake da. Da ya danganta ta ga Allah, sai Allah ta'ala ya wanzar da dukiyar. Amma da yake ba wanda ya kai Allah iya uquba, Allah bai sa ya talauce ba, Allah bai kama shi da wannan ba, sai Allah ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ardh. Yana da wani makekin gida wanda ba magana wannan zinariya da azurfa ce ake tarawa. Gida ne kamar anguwa, nan inda yake, nan inda yaran suke, nan inda kaza, can ko magazan ne daban-daban. Wa inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. Makullai kadai ma'abuta ƙarfi da kyal suke iya ɗauka. Makulli ba yawan dukiyar ba. Makullin inda ake aje zinariya, sai Allah ya sa gidan gabaki ɗaya tsage da shi da abin suka shige gabaki ɗaya. Mahallin shahid shine in Allah ya ma ni'ima, danganta ni'imar a wurin Allah, sai Allah ta'ala ya ƙara maka. In lafiya ce sai ƙara ma, in dukiya ce sai ƙara ma, in ilimi ne sai ƙara ma, in 'ya'ya ne sai ƙara ma. Me yasa? Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. To shi Allah ta'ala ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Yas'aluhu man fis samawati wal ard. Duk wanda suke sama da wanda suke ƙasa shi kaɗai suke roƙo. Bi ma'ana duk wanda kaga buƙatar shi ta biya, Allah ne biya mishi. Wallahi ko da wani ya roƙi gunki ko wani abu ne, biyan buƙata da shi ne Allah. Sannan wanda yake nuna ma ashe a sama akwai wasu halittu Wanda kuma suna roƙon Allah su ne wa? Su ne mala'iku. Saman nan cike take maƙil da mala'iku, haka Annabi ya ce. A sararin samaniya babu inda yatsarka guda huɗu za ka aje ta face sai jiki ta taɓa wani mala'ika, kuma yana bautar Allah, ko dai yana sujada, ko yana karatu, wani yana tahiyya. Akwai wanda tun da Allah halicce shi yake cikin wannan yanayi, ana busa ƙaho, daga ya ɗago daga cikin sujada zai ce: "Subhanaka rabbana ma abadnaka haqqal ibada." Tsarki ya tabbata gare ka Ubangiji mu, ba bauta wa bautar da ya kamata a yi maka ba, bi ma'ana ya kamata mu yi maka sama da haka. Wannan kuma mai faɗi wannan magana baya saba wa Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saba wa Allah, abin da Allah ya ce ayi shi suke yi. In Allah ya ce ayi abu kaza, to shikenan. Ba sabo, ga yawan da'a, amma kuma suna ganin da'ar da suka yi kamar ta yi kaɗan. To shine Allah ta'ala ya ce: "Yas'aluhu man fis samawati wal ard", sai ya ce: "Kulla yawmin huwa fi sha'an." A kowace rana Allah yana cikin wani sha'ani. Hadisi ingantacce daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wa min sha'anihi, yana daga cikin aikin Allah, an yaghfira dhanban, Allah ya yafe zunubi, wa yufarriju karɓan, ya yaye damuwa, wa yarfa'u qauman, ya ɗaukaka wasu, wa yad'u akharin, ya aje wasu. Wannan shine kullu yawmin huwa fi sha'an. Ya arzuta ranar da wani ya samu jari, ranar da kasuwa ta yi kyau, ba mamaki a lokacin wani yake ganin cewa ba ta yi kyau a wurin shi. A ranar da gidan suwa ne ake murna an yi aihuwa, a wannan lokacin gidan suwa ne ake jimamin an yi rashi. A ranar da wani aka sako shi daga asibiti ya samu sauƙi, a ranar aka shigar da wani. A ranar da wani ya rasa mulki, a wannan lokacin wani ya samu. A lokacin da a wani gidan aka yi aihuwa, a wani gidan an yi rasuwa. Yasa wani wurin Allah ya wa kanshi kirari ya ce: "Wa annahu huwa adhaka wa abka, wa annahu huwa amata wa ahya." Allah shi ke sa dariya kuma shi ke sa kuka. Duk wanda kaga yana murna, Allah ne ya sa shi murna, shi ya bashi abin da yake murna. Duk wanda kaga kuma yana kuka, Allah ya jarbe shi da bakin cikin da ya kai shi zuwa ga kuka. Allah ne kuma ke amsa rai, kuma shi ke rayarwa. Ya kashe wani, bi ma'ana ya amshi ran shi, sannan kuma gidan su wani kaji ana cewa wance ta sauka lahiya, namiji ta samu, mu ne ko su ne? Daidai labarin ne karuwa ne, haka ne. A lokacin da kuma wai taron nan da ake an yi shiru lafiya, a ce wani ne ya riga mu, bi ma'ana ya riga mu, mu ma muna nan tafi. Shine Allah ta'ala yake: "Kulla yawmin huwa fi sha'an." A kowace rana Allah yana cikin wani aiki. A kowane yini inda mana ta zo jira ake saura kaza, kai dai aikin ka shine ka je ka yi sassabe, ka gyara, ka yi kaza. Wa kake jira? Allah kake jira yayi ruwa. Idan ta jika, kai ka je ka tona ka binne, aikin ka kenan, ka dawo kai barci. Wa zai tsirar da shi? Allah. Idan ya tsoro tare da ciyawa, sai ka je ka cire wanda ba kai ka shuka ba. Wa ya shuka su wancan? Allah. Ka cire na Ubangiji kamar naka, kuma ya sake tasowa, wata ciyawa ta sake zuwa, ka zo kuma ka sake nomewa ka bari. Kai dai aikinka shine ka nome wanda ba naka ba kamar naka. Wa yake tsira naka? Shine Allah. Shi yasa Allah ta'ala yau kanshi kirari, ya bi kanshi ya ce: "Wa huwa yut'im wa la yut'am." Allah shi ke ciyarwa, ba mai ciyar da shi. Duk wanda kaga ya ci, kaga ya koshi, ana wani fa alhamdulillah ya fara kiba, Allah ne ba shi abin da ya ci. Wa huwa yut'im wa la yut'am. Allah shi ke ciyarwa, ba mai ciyar da shi. Shi yasa ma ya ce: ya kai mutum da aljani, na halice ka ne dan bauta. Ma uridu minhum min rizqin, sai ne, wa ma uridu an yut'im. Saboda min inna Allah razzaqu dhul quwwati matin. Ba halice su dan su yi noma su ciyar da ni ba, ba halice su dan su tara min arziki ba. Neman arziki in ka yi shi yadda shari'a take, sai Allah ya baka arziki kuma ya baka lada. In ko kace za ka yi yadda ka ga dama, to abin da Allah bai kaddare ka samu ba, ko da ka so sabon Allah, ai ba zai yi ba. A yau wane ne ya so son banza sama da barawo? Amma zai nema, sai Allah ya kaddare ya samu. In Allah bai kaddara ba, zai samu. Kai kuma da kake neman halal, in Allah ya kaddare kai kuɗin, sai kai. Shi ne Allah ta'ala ya ce: "Kulla yawmin huwa fi sha'ani." Kowace rana Allah yana cikin sha'ani, bi ma'ana yana cikin ayyuka ga da suka shafi bayin shi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaziban? Sanafru lakum.
سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ta'ala ya ce sanafrugu lakum ayyuha thaqalan, ba da dadewa ba za mu dawo kanku, ayyuha thaqalan, ya ku mutane da aljanu. Imam Bukhari ya ce sanafrugu lakum ay sanuhasibukum, za mu muku hisabi ba da dadewa ba, inji Allah. Sai aka amfani da sin, ba a ce saufa ba. Saufa nafrugu lakum, a sanafrugu lakum, za mu jiyo kanku ba da dadewa ba, ya ku mutane da aljanna. Bi ma'ana iya rayuwar nan da mutane suke a wurin Allah ɗan lokaci kaɗan ne. Allah ce innahum yarawnahu ba'idan, ranar kiyama mutane suna mata kallon nesa take. Allah ce wa narahu qariba, muna ganin ta kusa take. Da adam shine yake da nashi tsari, yana ganin abun da saura, amma a wurin Allah kiyama ta riga ta zo. Ata amrullahi fala tastajilu. To shine Allah ya ce sanafrugu lakum ayyuha thaqalan, za mu jiyo kanku ba da dadewa ba, ya ku mutane da aljannu. Bi ma'ana za mu muku hisabi, ya ku mutane da aljannu. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da wani ni'imomi ne cikin ni'imomin ubangijin kuke karetawa? Ya ma'sharal jinni wal ins, ya ku taron mutane da aljanu. Allah zai faɗa a hilin kiyama kenan, in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ard, in kun iya ku laɓe ko ku ɓoye ko ku fake a sararin samaniya ko kuma ƙasa, fanfuzu, ku je ku fice ku samu inda za ku laɓe. Allah ce la tanfuzuna, ba wanda ya isa ya samu mafaka ko malaba illa bi sultan, sai wanda ya zo Allah da hujja. Saboda ai dan adam yana laɓewa ne a inda ya sani ko? Idan ka ji an cewa ne ya laɓe, ya shiga inda ya sani ne. Amma in aka je kiyama, saman nan da ka sani ba ita bace, ƙasan nan da ka sani ba ita bace. Allah ta'ala ya ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi, sai ce was samawat, ranar da za a sake ƙasa, ghayra al-ardi, ba wannan ƙasar ba, was samawat, da kuma ranar da za a canza sama ita ma ba wannan ba. Yawma natwi samaa, sai ce ka tayyi sijil lil kutub kama bada'na awwala khalqin nu'idu. Za mu naɗe sama kamar yadda ake naɗe takarda, in ji Allah. Ƙasar nan za a naɗe ta a shimfiɗa wata a kan sabuwar ƙasar da ba a taɓa sabawa Allah ba. Duk ƙasar da aka yi rigima a kanta, a kan gona, iyaka, wane ya tura dabbobin sun shiga gonar wane, a wane ya yi kaza, duk wannan ƙasar an ƙare ta, sakamakon ne za a je can. Ita wannan an naɗe ta, an maida ta life, sabuwar ƙasa ce. Allah ya ce fa izahum bisayira, za su zo ne akan wata sabuwar ƙasa su zo su zauna kanta. A lokacin ne Allah zai ce mutum da aljani, taron jama'ar mutane da kuma aljani, Allah ce in istata'tum, in za ku iya, an tanfudu min aqtari samawati wal ard, ku nemi wata mafaka ko wurin labewa ko wani tudun na tsira a sararin samaniya ko a ƙasa. Allah ce fanfudu, ko a je. Amma sai Allah ce la tanfuduna illa bi sultan, ba wanda isa ya labe sai wanda ya zo da hujja. Shi yasa Allah ta'ala ya ce in kiyama ta zo za a haɗa rana da wata. Wa jumi'a ash-shamsu wal qamar, sai ce me? Yaqulu al-insanu yawma idhin ayna al-mafar. Allah ce kalla la wazar, ila rabbika yawma idhin al-mustaqar. Dan adam zai ce ayna al-mafar, ina wurin gudu? Kalla la wazar, babu mafaka, ila rabbika yawma idhin al-mustaqar, zuwa wurin ubangijin ka ne matabbata take. Kowa ya zo, ba wani wanda za a ce an yi busar ƙaho suwa ne, ina wani, a ce ba da shi aka zo. A'a, ai dama Allah ne ya kashe mutum, shi yasa shi kabari kuma zai dayar da shi. Summa amatahu fa akbara, summa idza sha anshara. Dan adam ya zo ya gama rayuwar shi, amatahu, Allah ya karɓi ran shi, fa akbarahu, ya sa cikin kabari, summa idza sha, ran da Allah ya ga dama, ansharahu, sai ya tayar da shi. An zo kiyama kenan. To shi Allah ta'ala ya ce ya ku taron mutane da aljanu, in akwai wurin laɓewa ku je ku, la tanfuzuna illa bi sultan. Kuma duk abin da ɗan adam zai yi kafin ma a je kiyama, tun a nan duniya, ba inda za ka je ka bauta wa Allah ko kowa bai gani ba, Allah ya gani ko mala'iku sun gani, za a rubuta ladanka. Haka duk inda ɗan adam zai shiga ya saba wa Allah, ko kowa bai gani ba, Allah ya gani, mala'iku sun gani, za a rubuta zunubinka.
Shine Lukman yake wa ɗan shi wasiya, ya ce ya bunayya innaha in taku misqala habatin min khardali fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi, sai ce ya'ti biha Allah. Saboda mi? Inna Allah latiful khabir. Ya kai dana, aikin alheri ko na sabo, idan mutum zai fatakun fi sakhratin, mutum ya shiga cikin wani kogon dutse ya je, aw fi samawati, ko a sararin sama samaniya, aw fil ardi, ko a cikin ƙasa, ya'ti biha Allah, sai Allah ya zo da aikin nan an gani a gobe kiyama. Inna Allah latifun khabir. To shine Allah ta'ala ya ce la tanfuzuna illa bi sultan, babu inda za ku iya labewa a ce dan adam ya tsira sai wanda ya zo wa Allah da hujja ko kwara. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban? Da wata ni'ima ce daga cikin ni'imomin ubangijin ku kuke karyatawa? Sai ya ce yursalu alaikum.
يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ta'ala ce yursalu alaikuma shuwazun min nar, za a aika muku da shuwazun min nar, shine Allah, harshen wuta wanda babu hayaki, bi ma'ana wuta ce jajajir za a tura wa masu laifi daga cikin mutane da kuma masu laifi daga cikin aljanu. Wa nuhasun, sannan kuma da hayaki. Abdullahi ɗan Abbas ya ce nuhas ana nufin dukhan, shine hayaki. Can an tura harshen wuta wanda babu hayaki, nan kuma hayaki ne zunzurutu, amma ba irin hayakin duniya ba. Wutar ba irin ta duniya ba, sannan hayakin ba irin na duniya ba. Azaba ce kan azaba. Allah ka kare mu. Yasa Allah ya ce wa yuhazzirukum Allahu nafsa, mutane ku kiyaye Allah. Shi Allah ya ce yursalu alaikuma shuwazun min nar wa nuhasun, da kuma hayaki mai tsananin kuna, fala tantasiran, ba ku isa ku taimaki junanku ba, ba wanda isa ya kare kanshi ya ce wannan wutar in ta zo ba za ta shafe shi ba. In ka ga wanda ya tsira daga wannan, shine wanda ya je wa Allah da zuciya lafiyayya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake bayani cewa lokacin da za a zo hilin kiyama domin yin hisabi, Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani ya ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, sai ce wa ji'a yawma idin bi jahannam. Za a zo da wutar jahannama a hilin kiyama. Annabi ce za a zo da ita ne tana da halshe 70,000. Halshe da jahannama take da 70,000. Za a sanya wata sarƙa ta musamman a ɗaure kowane halshe ɗaya. Ba mala'ika ɗaya zai riƙe shi ba, halshe ɗaya in aka ɗaure za a ba mala'ika 70,000 ne su jawo ta zuwa hilin kiyama. A lokacin ɗan adam zai tsorata, Allah zai ce ya annabi, ya kai Adam, kawo rabon wuta a bata ta ci kafin a yi hisabi. Sai annabi Adam ya ce ya Allah, nawa ne kason wuta? Sai Allah ya ce a ɗauka a cikin kowane dubu ɗaya ne zai tsira, a bada 999. Masabai hankali sai tashi, annabi ya ce kwantar da hankali, ba ku kaɗai ba ne, za a haɗa da Yajuju wa Majuju ne, domin Yajuju da Majuju su ma zuriyar annabi Adam ne. Za a haɗa da su, su kuma yawansu annabi ya ce kamar farin gashi ne a jikin dalo baki sa, gashi baki guda ɗaya a jikinsa, kana ganin shi sai ka zo wurin. To duk yawan da ake cewa nan duniya ta kai miliyar 9 ko miliyar kaza, tun daga farkon ta har zuwa ƙarshen ta da za a yi, in aka tado su ma Yajuju Majuju ga baki ɗayan su, adadin su da mutane da sauran jama'a ɗan kaɗan ne. To a lokacin da aka faɗi wannan cewa a bado 999 a meƙa mata kafin a ware ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin ne kowa hankalin shi zai tashi. Yaron da aka haifa bai taɓa yin laifi ba zai gurgura. Allah ce fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba.
Wani tsoron Allah zai amfane ku idan ba ku yi shi a nan duniya ba, kuka je hilin kiyama ranar da yaro ɗan ƙarami kanshi zai kurkura? In a nan duniya kun kafirce, to wani ɗan adam ana zuwa kiyama ne ɗan adam zai yi nadama, har ma ya rinka da duniya lalle ba na jin magana, amma yanzu ya Allah na ji na gani. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu, sai suka ce mi? Ma kunna fi ashabi sa'ir. Sai ta mi? Fa'tarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabi sa'ir. Da a ce muna ji da mun ji, da aka ce mu bari da mun bari, da aka ce mu yi da mun yi, da ba mu samu kanmu a cikin wannan. Allah ce fa'tarafu bi dhanbi, ga su yau da kansu sun yarda da laifinsu. Allah ce tir da 'yan wuta. Wannan damar da ɗan adam yake da a yanzu yake numfashi, wallahi duk wanda ya shiga kabari yana fatan ta bata samu ba, kuma kai ma sai an yi lokacin da wasu suna raye kai babu kai. Iya lokacin da Allah ya baka ya kamata ka yi amfani da shi wurin bautar Ubangiji. Allah ka kyautata ƙarshen mu, ka sa aljanna ce makomar mu. Allah ya ce yursalu alaykuma shiwazun min narin wa nuhasun fala tantasiran. Za a tura muku shiwazun min narin, wani halshe na wuta, bi ma'ana mutane da aljanu masu laifi za a tura musu wannan, wa nuhasun da kuma hayaki mai tsananin zafi, fala tantasiran. Allah ta'ala ya ce ba ku isa ku taimaki kanku ba, wanda ya sai tsira. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da wace ni'ima daga cikin ni'imomin ubangijin kuke karyatawa? Fa idan shaqqati sama'u, idan sama ta tsatsage, fa kanat, ta kasance wardatan kaddiha, ta zamanto jajajir kamar fata da ake jemewa. A wannan ranar ɗan adam zai gano cewa ba ƙaramin kuskure ba a rayuwa, domin har ɗan aljanna sai ya yi nadama cewa da ya kamata a ce na yi aiki sama da haka. Ba wuta aka ce je ba, amma sai ya yi nadama cewa na yi lokuta da dama da na yi wasa ban bi Allah ba. Ɗan wuta shi kuma sai ya yi nadamar akan cewa da dai na bi Allah. Shi wannan nadamar ga arziki, domin aka shiga aljanna ɗan adam ya ga gidan wani sai ya ga cewa shi ma ya samu damar ya yi aikin da ya wuce wani bai yi ba. Shi kuma ɗan wuta zai nadamar yaya aka yi bai yi aikin ƙwarai ba domin ya tsira daga wannan. Shi buƙatar shi tsira daga wuta, shi kuma wannan neman ƙari ne shi. To shine ana Allah ta'ala ya ce fa idan shaqqati sama'u, lokacin da sama za ta tsatsage, fa kanat wardatan kaddihan, sama za ta tsage ne domin mala'iku su sauko. Allah ya ce wa yawma tashaqqaqu sama'u bil ghamami, sai ce ni wa nuzila al mala'ikatu tanzila, sai ce ni al mulku yawma idhin haqqu lirrahman wa kana yawman alal kafirina asira. Ranar da sama za ta tsatsage, mala'iku su sauko, dabbobi za a sa a tsakiya, mutane su kewaye su da aljanu, mala'ikun sama ta ɗaya su zo su kewaye, na biyun sun zo sun fi na mala'ikan sama ta ɗaya. In a ce misali ɗan adam bai wuce miliyan 1 taru ba, to mala'ikun da za su zo sun fi shi yawa, na sama ta biyu sun fi na sama ta ɗaya, su ma haka har a zo gabaki ɗaya sai a fara yin hisabi tsakankanin dabbobi, ba mutum ba. Annabi ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah hatta yuqada li shatil jalha'i min shatil qarna. Lalle lalle sai kun mayar da haƙƙin duk wani mai haƙƙi a ranar tashin kiyama. Annabi ya ce har sai an yi hisabi tsakankanin akuya mai ƙaho da akuyar da ba ta da ƙaho. Akuya mai ƙaho da ta guji wadda ba ta da ƙaho, za a sa ma waccan ƙaho ita ma ta rama. Ai karen da ya ciji wancan shi ma a sa shi rama, jaki a sa shi rama, jaki ma ni na zama ƙasa ni ma. A nan duniya ɗan adam in kana zaune in ma ka watsa ƙasa ta taɓa shi rigima za a yi, kai ba ka gani kana watsa mutane ƙasa haka ne. Lalle baka kyauta ba in kai haka, domin abin da ɗan adam ne baya so. Amma za a zo lokacin da kiyama ce, a nan duniya ne mutum baya so, amma ka je kiyama ɗan adam sai ya yi fata in dai ba musulmi ba ne, ya ƙulu kafiru ya laitani kuntu turaba, dama dai a ce na zama ƙasa. To wannan dama ba za ta samu. Kuma ba wai su kaɗai ba, Allah ce yawma izin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasul, sai ce law tusawwa bihim al-ard wa la yaktumuna Allah hadisa. A ranar nan waɗanda suka kafirce wa Allah da waɗanda suka yi sako za su yi fatan law tusawwa bihim al-ard, da dai a ce su ma an daidaita ƙasa da su, bi ma'ana su ma sun koma ƙasa. Wala yaktumuna Allah hadisa, ba su isa su koye wa Allah wata magana ba. A nan duniya ne za ta tambaya wani kayi kaza, ya shiru.
A ce ya ƙi magana, alƙali ya tambayi wancan, ya tattara shaidu ga baki ɗaya, ya ce bayan bincike da kaza da kaza, alƙali ya yanke hukunci. A kiyama ba haka ba ne, ba wannan ba ne. Ba wanda Allah zai tambaya ya shiru. Akwai wanda ma zai fara magana, magana ba ta yi ba, a rufe bakin shi, a ce hannun ne ya magana. To shine a nan Allah ta'ala ya ce fa yawma izin la yus'alu an dhanbihi, a ranan nan ba za a tambayi mutum ba. Fa yawma izin la yus'alu an dhanbihi insun wala jan, ba za a tambayi mutum da aljani ba gami da zunubinsu. Me ake nufi da ba za a tambaye su ba? Ba za a tambaye su kun yi ko ba ku yi ba, a za a tambaye su dan me yasa kuka yi. Da Allah ya ce wala nas'alanna alladhina ursila ilayhim, sai ce wala nas'alanna al-mursalin, za mu tambaye wanda muka tura manzanni zuwa gare su ma manzannin za mu tambaye su. A nan abin da ake nufi, ba za a tambayi mutum da aljani ba gami da laifin shi, ba za a tambaye shi kayi ba ka ai ya zo da shaida, ga littafin, ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura. Ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Dan adam zai karanta littafin shi gaba ki ɗaya, komai sai ya gani, ya ce mali hazal kitab, wani irin littafi ne wannan, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, baya barin babban laifi ko ƙarami, baya barin babban lada ko ƙarami, illa ahsaha, face ya kididdige. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira, sun riski duk abin da suka aikata a halarci, a rubuce ga baki ɗaya. In ka ga baka gan shi ba, to ka tuba ne, Allah ya sa mala'iku sun shafi. Amma duk abin da aka rubuta, ɗan adam sai ya tuna, ya ce wannan laifin yoshi aka ni ba na tunawa. A'a, yawma izin yatazakkaru al-insanu ma sa'a, dan adam zai tun duk abin da ya aikata. To nan da Allah ya ce fa yawma izin la yus'alu an dhanbihi insu wala jan, tambayar da za a yi musu me yasa kuka yi, amma ba za ta kai mai laifi ne ko ba mai laifi ba ne, ba wannan tambayar bace. Mai laifi yana da alama, kamar ayar da Allah ma zai karanta mana mu rufe da ita. Mai laifi yana da alama, nagari shi ma yana da alama a kiyama. Kuma idan aka zo aka taru, za a ce wamtazul yawma ayyuhal mujrim, ya ku masu laifin kuwa ne. Mashaya giya za su sahun su daban, ga can sun kama hanya, mazinata ga su can, waɗanda kuma sun haɗa su kuma mujirmai da shan giyar da kaza da kaza da kaza, duka layin sun haɗa. Akwai wanda mashayin giya ne, alfasha baya yi. Akwai wanda mazinaci ne, baya shan giya, layin su su ma daban, wa'annan su ma an haɗa su. Za a zo a lokacin da za a fara tafiya a karo na fari, an haɗe gabaki ɗaya, amma za a yi tafiya kowa zai ware. Fa yawma izin la yus'alu an dhanbihi insun wala jan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin addu'a shi, bayan yayi tahiyya, yayi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a sallah kenan, kafin yi sallama yana cewa Allahumma hasibni hisaban yasira, Allahumma hasibni hisaban yasira, ya Allah ka mini hisabi, hisabi mai sauƙi. Ummuna Aisha ta ce ya Rasulullah, a cikin al'umma kama akwai wanda zai shiga aljanna bi gairi hisabin wala azab, kuma kai kake roƙon Allah ma hisabi? Sai Annabi ya ce inna ma huwa al-ard, ba hisabi nake tambaya ba, shine abin da nake roƙo shine bijiro min da aiki na dan ya faranta min da rai. Domin Annabi ya ce man nuqishal hisaba usib, duk wanda aka mishi kwankwanto sai an mai azaba. To ya za a yi kuma za a yi hisabi? Annabi ya ce shi mumuni in aka zo hisabin shi, Allah zai ce rana kaza kayi kaza, rana kaza kayi kaza, sai bawa ya ce Allah na yi, sai Allah ce na yafe. Amma wanda aka tashi kama shi da laifi, za a ce rana kaza kayi laifi kaza, dan me yasa kai? Bai sai bawa Allah amsa ba. Shine fa yawma izin la yus'alu an dhanbihi insun wala jan. In aka ce dan mi kai, to magana ta gashi. Amma akwai wanda za a gwada mai littafin ne dan ya murna. Allah ya ce wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, sai ta fa yaqulu ha umqra'u kitabi, saboda mi? Inni zanantu anni mulaqin hisabi. Allah ya ce fa huwa fi 'ishatin radiya. Ina ne 'ishatin radiya? Fi jannatin aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamin khaliya. Dan adam za a bashi littafin shi zai karanta, zai bi dangi da abokanai waɗanda ake bautar Allah tare, yana ce ha umqra'u kitabiya, ku amshi littafi na ku karanta, ni na karanta na gani, kuma ku amsa ku karanta.
Inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Malamai suka ce azzannu huna tufidu yaqin, na tabbata zan samu kyakkyawan sakamako. Allah ya ce fa huwa fi ishatin radiya, zai shiga gidan aljanna ne inda za a ba dan adam ya ce ya ishe ni. Ai a nan duniya ne da abu ya isa shi. Yau aka ce mutum yana da wata gona eka 100, hektar ɗaya metar nawa ne? Hektar ɗaya metar nawa ne? Metar 1000 ko? To a ce yana da eka 1000, wallahi in aka samu wani ya ɗaga kusa da shi aka ce ga wasu 200 nan, zai ce nawa aka taya. Haka ne? Idan aka ce wani ya fi kowa kuɗi a garinsu, ƙoƙari yake fi kowa kuɗi a ƙasarsu. Idan aka ce ya fi kowa kuɗi a ƙasarsu, sai ce a yankin nan na Afirka ta Yamma ne yake son yi na ɗaya. Idan ya samu wannan, sai ce kamata a ce Afirka ni ɗaya ne. Idan aka yi wannan, sai fata a ce shi ne na duniya ga baki ɗaya. Annabi ce law kana libni Adam wadi min zahab, da ce ɗan adam yana da wadi, kwari, yadda ake zuwa kariyar a ɗauko yashi ko a ɗauko laka, in a ce in aka shiga zinariya za a rinka ɗaukowa nashi, sai ya fatan a ce kariyar ɗin guda biyu. Idan ya samu biyu, sai ya fatan na uku. Annabi ce ba abin da yake yanke wa ɗan adam buri sai ƙasa kabari. Idan ya ji nan ƙasar kabari ce, nan ma ita ce, saman shi shine ya bar muku duniya, to komai ya yanke. Amma in ba shi ba, burin adam baya yankewa. Amma aka je kiyama za a ba dan adam fa huwa fi ishatin radiya, rayuwar da dan adam zai ce ya Allah na ya ishe ni, ya ishe ni. To ina ne fi ishatin radiya? Sai Allah ta'ala ya ce fi jannatin aliya, a aljanna madaukakiya. Domin ita aljanna ba a nan duniya take ba, tana farawa ne daga saman bakwai, inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'awa, idh yaghsha sidrata ma yaghsha, ma zagal basar wa ma taga. Daga sama ta bakwai ake fara, ba a nan duniya ba ne. Shi yasa mutum aka ce mishi za a ba mutum gida kamar duniya, sai ce to sauran ina suka yi? A'a, ba a nan ba ne. Wannan kana lissafi ne a iya wannan ɗin. Yanda mutumin da yake kawai bai taba zuwa ko ina ba, in aka tari kusa da garinsu akwai wata komin, in ya taba zuwa nan aka zo ana magana ya mai ce ina take da gari kaza, mu har gari kaza mun ci. Iya ilimi shi na ko zalika mablaghuhum min al-ilm. To haka a nan duniya ɗan adam iya tunanin shi inda ya sani. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wannan duniya ake ba babba a kiyama ba. Wanda ya yi kaso ma ya huto a wuta, bayan Allah ta'ala ya shigar da shi aljanna, in aka zo rinka ganin katanga kaza ana tafiya gidan wani, sai ya leƙa gaba ki sai ce Allah ba wuri. Allah ce ka sake duba, ya sake dawowa ya ce ba wuri. Allah ta'ala ya ce in na baka gida daidai duniya ya ce ka, ba daidai an wannan ko garin nan ko ƙasar nan, daidai duniya ya ishe ka. Zai ce ya Allah ya ishe ni. Sai Allah ce ka je wuri kaza akwai gidan da ya kai duniya sau 10, shine gidanka. To me zaka nema saboda haka? To shi sa Allah ce fa huwa fi ishatin radiya fi jannatin aliya. To shine ana Allah ta'ala ya ce fa yawma idhil la yus'alu an dhanbihi insun wala jan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Yu'rafu al-mujrimuna.
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون. يطوفون بينها وبين حميم آن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Hasbuk. Mun zo ƙarshen wannan shafi, za mu tashi yu'raful mujrimuna bisimahum, saboda ana nuna mu lokaci yayi. Yanzu za mu tashi aya ta 41 a sati na gaba idan Allah ya kai mu. Za mu amsa yan tambayoyi in akwai. Abin da muka faɗa daidai Allah ta'ala ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ku sarki ya fi mana.
Wannan addu'a ce yake nema, yana neman Allah ya shirye shi kuma ya bashi mata ta gari. Allah ta'ala ya biya mana bukatunmu gabaki ɗaya na alheri. Allah ya baka mata ta gari da kuma zuriya mai albarka. Wa alaikum salam. Mutum ne yake mafarkin wani mamaci, ya za a yi? Ban gane ya za a yi.
Malam, ka san akwai abin da suke cewa wai in kana mafarkin wanda ya rasu, wai yana so a mishi sadaka, kamar yana kiran alada da suke cewa ko ka mishi addu'a.
Na gane cewa akwai mutane da suke cewa in kana mafarkin wanda ya rasu, to kamar yana nufin kamar addu'a mushi sadaka ne ko wani abu makamancin haka. Ana iya ganin mutum bayan ya rasu, ana iya ganin yanayin da ake ciki, musamman salihan bayi. Allah yana nuna musu yanayi da kuma halin da wasu mutanen suke ciki. Ina fatan fahimta. Wannan yana faruwa sosai. Amma ce wannan yana faruwa sosai. Amma cewa wani ko tsaba tsoron mutuwa, kul innal mauta allazi tafirruna minhu, sai kaji yana cewa wani ya rasu kuma ina yawan ganin shi, to ya za a yi? Wasu tun da ya rasu ba su gan shi ba, tun da kai ka gan shi sai ka gode wa Allah. Duka wannan yana daga cikin tsoron mutuwa, gani yake in ya gan shi kamar zai zo su tafi tare, wanda kuma duk wannan babu. Allah ya ce ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban mu'ajjala. Babu wata rai da za ta mutu sai da izinin Allah. Lokaci ne kayyadadde da Allah ta'ala ya kaddara. Shi ma da ya tafi lokacin shi ne. In lokacin ka yayi, ka gan shi ko baka gan shi a mafarki ba, za a tafi. Shi wa ya gani ya tafi? Ba wannan ba ne. Galibin ɗan adam, malamai suka ce yana yin mafarkin abubuwa ne guda uku. Ko dai mafarkin abin da yake yawan tunawa a lokaci yana farke, sai ka kana son wani abu haka da mafarkin shi, ko kuma ya zamanto sako ne daga Allah. Za ka iya ganin wani abu, akwai wanda za ka ga yana wasa da sallah ko yana wani abu, Allah ta'ala ya nuna mishi, ko kuma ya zamanto tsoratarwa ne daga shaitan, ka dinga ganin wani abu ya biyo ka, ko wani abu kamar haka, ko wani abu kamar haka. Shinkafa a jika, sai ba mutumin da ya amshi a wurin shi shinkafar a jika 8. Kenan ya bi shi bashin jika 2. Yawwa, ya zama haram. Wasu suna fassara wani shine bai'ul ilmi, bai'atani fi bai'a, kasuwanci biyu akan sila ɗaya, merchandise guda ka saida shi su biyu. An yi jikin bashi kuma an sake da akwai wanda ya halatta, shine tawarruk. Ka amshi bashin shinkafa wurin Alhaji Salisu a matsayin ton 1 jika 400, sai ka zo ga Malam Sani, sai shi ya 380. Ka faɗi ko ba faɗi ba? Ka faɗi. Idan aka yi wannan ya halatta, domin ba wanda ya saida ma ba ne ka saida mishi, ka saida mishi. Amma shi ya gago shi ɗaya ya ba mutane wata dubara. A za mu iya ba bashi ba ma, amma da wani yana da kuma ya race kuma shine abin da ya fi muni, ba a yi wa Allah wayo. Amma buƙata ce ta sa mutum bai da farin kuɗi sai baka kaya, ka je ka saida, sawa'an ka ci riba ko ka faɗi ko kuma ba riba ba faɗuwa, ya baka farashin sari, ka zo ka sara ma wani a jika 400, kai ma ka saida mai 400, ka ga baka faɗi ba. A jika 400 ya saida ma, ka zo ka saida ma 380, ka faɗi, amma dai ka samu biyan buƙatar ka. Haka ne, yanzu bashin ka da wani da yana nan, shi kuma wancan ciniki kuka yi shi, wannan babu laifi. Allah. Magana kan cewa waɗanda suke ɗaukan takalman da ba nasu ba, dan ni ba zan ce ɓarayi cewa akwai ɓarayin takalmi, a yi musu nasiha. Wanda suke ɗaukan takalmin da ba nasu ba, mutum ya rinka lura sosai. In ka zo ka ga ba naka ba ne, ka ajiye, ko kana gowa ka yi haƙuri ka ɗauki naka. Na'am. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Marasa lafiya daga cikin Allah ka ba su lafiya, waɗanda suka riga mu rasuwa Allah ka yafe musu, da su mu ta zo samu kan imani.
Ya Allah, muna tawassuli da wannan karatu ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da damuna mai albarka wannan ƙasa ta mu, ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Bukatun mu na alheri, ya Allah ka biya muna, dukkanin sharri ya Allah ka kare mu. Kamar yadda tara mu anan, ka yafi mana zunuban mu, tara mu gidan aljanna. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min.